Kar ka yadda wani ɗan wasan Hausa ya zo ya ce wai zai shiga gidan mai gidanka, wai zai masa talla. Ka fara bashi labarin yana aka kare da Yahaya Bello. In bai yadda ba, mu kuma za mu taya ka yaƙi, sai mun fitan ma da su daga cikin gidanka. Saboda haka na ce mun kafa ƙungiya, yanzu duk mutane da dama suna cikin ta. Yau Yahaya Bello an ga yadda aka ƙare, suka je suka caje hintsaf, daga ƙarshe EFCC ta damƙe shi.
Aldabara kake ko alhikima? Dan Allah dan Annabi ka tsaya iya tallan maganinka. Kar ka ce za ka shigo da wata magana wanda ba huruminka ba, kuma wanda yake ƙarara hassada ce wannan kake nunawa. Kana so dai ka ce kawai a daina ba ma 'yan wasan Hausa tallan siyasa, kawai a ba iya mai gidanka mawaƙi kawai ko? Ka ji wata maganar banza, maganar wofi. To Yahaya Bello ko talla da aka yi mishi, idan ka tsaya ka duba, ba iya Najeriya kaɗai ba, a duniya Yahaya Bello ya tallatu. Kuma abin da ya biya ɗin an yi masa iya aikin da aka yi masa fiye da ma abin da ya biya. Sannan shi wanda ya karɓi tallan ya yi ma dukkanin al'ummarsa, ko kuma in ce dukkanin jama'a gaba ɗaya, wa'inda ma har da wa'inda ma ba 'yan fim ɗin Hausa ba, dukka babu wanda zai ce bai ƙaru ko kuma bai samu nasara a tafiyar da aka karɓo ta Yahaya Bello ba, na manyan kuɗaɗe ko kuma motoci ko gidaje ko aure da sauran abubuwa da makamantan haka. Amma dan Allah dan Annabi so in yi wata magana mai tsayi, ka ɗan kiyaye ka kuma tsaya iya tallan maganinka. Ka kutso ka ratso ne da tallan magani da wani salo na ka shigo cikin 'yan fim ko kuma mawaƙa, ka samu ka shigo an baka dama, kana nema ka rena mutane wayo. To dan Allah ka ɗan dakata a haka.